Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke gaito muku ƙwararrun likitoci haɗa da masu faɗa a harkar kiwon lafiya domin ƙara wayar da kai game da batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a ɗakin watsa shirye-shiryen namu a yau muna tare ne da likitanmu a Malam Tijjani Halilu Ibrahim, shine sakataren ƙungiyar likitocin musulmai na Najeriya. Barka da haka.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, yau tare da likita za mu tattauna ne game da batun mahimmancin gwaji kafin aure. Masana sun yi bayani a kan cewa akwai cututtuka da dama da suke yaɗuwa a tsakanin al'umma, musamman ma'aurata, waɗanda idan aka yi gwaji za a iya kiyaye wasu da yawa, wasu za a iya maganin su, wasu za a iya ba da shawarwari ko taimako waɗanda za su taimaka mutane a yayin auren, bayan auren, da ma a lokacin da suka hayayyafa, kuma su taimaka musu su kare ababen da za a haifa da makamantansu. Akasin haka kuma za mu saurara daga bakin likita. Za mu so mu ji, idan an ce gwaji kafin aure, menene ake nufi da gwajin nan kafin aure? Gwaji ne na tsayi ko kuma kawai a je a yi wani irin gwaji ne dai saboda masu kallo su fahimta da kyau?
Alhamdulillah, gwaji kafin aure wato akan gwada wa jini ne na ɗan adam na ma'aurata ko masu soyayya ko kafin a yi auren, saboda akwai cututtuka da suka zama kaman sun zama endemic da a cikin al'umma, ruwan dare a cikin al'umma. Na farko muna da cutan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki. Na biyu kuma akwai cutar ciwon hanta. Na ukun shi ita ce uwa uba, wannan amosarin jini wanda aka fi sani da suna sickle cell anemia.
Ko kuma sikila.
Ko sikila. Wa'innan gwajin suna da mahimmanci kafin aure a yi su.
Madalla, to su ne dai kamar yadda ka faɗa kuka fi mayar da hankali, amma aka je aka yi general ma duka kowanne ya fi kyau. In ba a samu duka ba ne dai a samu aƙalla waɗannan Madalla.
guda uku.
To, wani lokaci ne ya kamata a ce waɗanda suke da burin su yi aure sun yi wannan gwajin saboda a cimma abin da ake buƙata cikin sauƙi?
Eh, ka san mun ce early detection, kafin soyayya ta yi nisa, kafin ma a ce kawo a karɓi sadaki. A'a, yarinya ta ga saurayi ko shi ya ga budurwa yana so, to kafin nan ya kamata ka san matsayinka ko ki san matsayinki, sai a yi wannan gwaji. In an yi shi, to insha Allahu ba za a zo a samu matsala gaba ba.
Wato a iya cewa kenan misali a yayin da namiji ya ga mace ya buƙaci a mishi izini ya fara nema.
Yawwa.
Tun a lokacin kenan ya kamata a ce
an yi wannan gwaji, haka yake.
Ɓangaren mace su ya kamata su yi nasu kenan ma ya tsaya stand by kenan, suna da masaniya akan shi kenan.
In dai har an kawo wannan lokaci, eh, za a yi gwaji. Ba za mu so ku je ku yi naku ku kaɗai ba. A'a, dole couples ɗin suna da wakilansu, domin aure baya ɗaura kanshi sai da wakilai.
Kamar yadda ake kawo wakili da wali.
Yawwa, sai su je su Yawwa, yana da kyau.
za a yi gwajin.
Kowa ya san matsayin kowa.
Madalla.
Yawwa, amma in ki dan ka je ka kawo mun test daga wani waje, kai ka ce kai lafiya lau, ai zuciyata ba za ta gamsu ba. Saboda waye wakili na da ya je tabbatar hakan? Yawwa.
Wato idan ɓangaren in dai za a tafi inda hali ma Duka biyun su tafi.
Inda hali. Duka biyun su tafi, eh, a lokaci ɗaya da a ba da wakilansu.
To, waɗanne irin asibitoci ne ya kamata a je, ko kuma ko ɗan kemis na anguwa ko gurin masu ba da shawari na anguwa za a iya zuwa, ko akwai wani fitaccen guri da kuka fi ba da shawara?
Eh, kaga kamar a nan Jos mun fi ba da shawara a je Apin Teaching Hospital na Jos, a je, ko a je Plateau Hospital. Yawwa. To Amma yauwa, asibitin gwamnati, asibitoci na gwamnati wanda suka sanda ko University Teaching Hospital, Special Hospital, suna da makamantansu wanda suna da kayan aikin kuma an amince musu.
Taƙaice dai Specialist Hospital, Madalla.
Domin ba wai ka je ɗan asibiti na cikin unguwa da sauransu, ƙila shi da abin da ya sani ya ɗan ɗauka ya haka kuma ba tare da abin nan ba. Wasu sai ka ga a da Allah ku rubuta mun wannan, sai ka san yau ana yunwa. In na je na ɗan ba likita wannan abu, zai rubuta mun abin da
Musamman waɗanda ba ƙwarewa
wanda ba ƙwarewa suka yi ba, kuma daga baya kuma a zo a samu illa. So mun fi ba da shawara a je waje sahihi na gwamnati. Ko da yake akwai ƙungiyoyin addini wanda asibitocinsu an yi musu rijista, an yarda kuma su yi, to sai a tantance a tabbata wa ina zan je in yi, don kada ka je garin gyara a je a yi gyare. Eh, shine yana da kyau a tantance.
To madalla. To masu kallo sun ji dai ana magana a yi gwajin nan, ga lokacin da ya kamata a yi gwaji, ga inda ya kamata a je a yi gwaji. Za su so su ji idan aka yi gwajin nan, wani alfanu ne za a samu a yayin da aka yi gwajin nan, saboda su ƙara shauƙi, ya samu asin ƙwarin gwiwar zuwa a yi gwajin nan. Wani alfanu ne wannan gwaji ke tattare da shi?
Gwaji yana da babban muhimmancin amfani sosai ga al'umma.
Misali.
Yanzu misali mu ɗauki cutar sikila. Kaga in ba a tabbatar da sikila ba, aka je aka yi aure, sai aka zo aka haifi sikila a gida, ba wai ana fata ba.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye. To uwar yaron da uban yaron, to tun daga ranar da aka haife shi zuwa suna, yaro in ya kai shekara 1, to fa har rayuwa ne.
Za a yi ta jinya.
Za a ta yo asibiti, gobe ka je an je gargajiya, jibi an je can, wani lokaci sai an sa jini. To yanzu a yi screening ɗin jinin, a ce za a sa, nawa zai ci? In a taƙaice a ce 10,000 in ya zama da sai an sa jini ɗin. In ba sai an sa jinin ba, magungunan da ake amfani da shi yau da gobe, ko kai ne kullum ina baka tuwo, kullum ina baka, gobe za ka ce ba ka yi.
Allah sarki.
To kuma kaga dole iyaye kuma za su, in kana da mai sikila, wannan ɗan lokacin damuna ɗin nan ba a so sauro ya ciji yaro mai sikila. Eh, don da minti 1 biyu ne ya tashi. Za ka ga kai ka hana ya hana ka bacci. In ma ɗan abin da kake da shi ne, har sai ka kai ka kana shiga maƙota neman taimako. Wanda kuma duk wannan za a iya kare shi
a sanadiyar gwajin nan.
Gwaji. Kaga amfanin shi kenan. In aka yi gwaji an sani, kaga za a dakatar da shi da wuri kafin a ce har an je an haihu. To kaga amfanin shi yana da muhimmanci.
To iya ɓangaren sikila ne tasiri ko kuma
Na a ba sikila kaɗai ba. Kaga har da cutan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki. Eh, akan yi test. Akwai abin da muke kira discordant couples. Wannan saboda an riga an bari soyayya ta riga ta alaƙa ta shiga, kuma ba za su iya an riga yawa, ba za a iya cewa an fasa aure ba.
An shiga iya
To
Wannan kenan ma idan aka samu jinkiri kenan.
Idan aka samu jinkiri, yawwa, Na yin gwajin.
Gwajin kenan.
To a nan za mu tabbata ɗayan daga cikin wanda yake da wannan cutar garkuwar jiki ɗin, to za mu tabbata da shin me CD4 ɗin shi.
Matakin da
Mataki ya kai na garkuwar jiki, yawa, na garkuwar jiki. Wannan CD4 ɗin in ya ƙasa da 500 ne, to kaga akwai matsala. Domin akwai wanda wasu in sun fara shan magani sai su ga sun gaji da shan maganin, sai su zama defaulters. To kaga irin defaulters suna nan da yawa wanda ba sa shan magani, kuma za ka gansu lafiya lau, amma kuma Suna yawo da Cutar a jikinsu.
tsaya da shan magani. cutar a jiki.
Amma in wanda ya tsaya da shan magani da sauransu, su wannan suna iya auruwa.
Wato wanda ya ci gaba da shan
Shan magani yanda ya kamata, ba wai ce yau in sha gobe ba zan sha ba, ko in yi sati 2 ban sha ba.
Shan magani yadda ya kamata, cikakken yadda aka ba sharaɗi.
Yanda ya kamata, cikakken yanda aka ba da sharuɗa. In mutum ya sha, to za ga daga an yi test ɗin wannan CD4 ɗin, za a ga 500 and above, wannan ba wani abu. Amma sharaɗin shine kai ɗin da ka gani ka ce eh ka yarda za ka aura haka, to kai ma za mu ma gwaji. In aka ma gwaji, sa'ilin nan sai mu ga wani magani za a baka don preventing na kariya, idan kai ma dole za ka sha magani.
Na kare Wato in na fahimta da kyau, kenan ba wai hana ma aure kuke ba ma, idan dai har matsala ta HIV ne. Za ku fahimci kowa ga irin matsalarsa, sai a ba su shawarwari da ya dace da kuma taimakon da ya dace.
Matsalarsa. Wanda ya dace. Wanda ya dace a musu wannan hakan.
So mutane su samu ƙarfin gwiwa su je su yi gwajin su, ba wani matsala da taimakon Allah.
Su yi gwaji ba wani matsala. Eh.
Madalla, to ka kawo.
Domin kaga su masu wannan garkuwan ciwon garkuwan jiki, in an ce oya ba za a aure su ba, to ai za su yi yawa. To kaga an buɗe ƙofan kuma a fita waje. Ga tunda baya nunawa a fuska, za a je a yi labbaika. To kaga in mutum ya gani ya je labbaika, to shi ma kaga in ya kaga an ƙara samun sababbi kuma wanda mu muna fatan mu ga raguwan shi. To kaga to in dai har an tantance ɗin, eh har ya kai ga matsayin za a yi auren, to a zo asibiti mu gwada a ba da shawarwarin da ya dace, kai ma ɗin sai a ɗan ɗora mutum akan ɗan maganin da ba zai samu da matsala ba. Kuma har za su haihu ba wani damuwa.
Madalla. Abin da za su haifa ma za a iya ba da taimakon da taimakon Allah ba zai fito da cutar ba.
Ƙwarai za a ba da, akwai taimako. Eh, wannan ma nau'i ne da kanshi ana kiran shi prevention mother to child transmission. Akwai tsarin da ake bi kuma za a haihu yaro ba tare da za a haifi yaro lafiya ƙalau.
To ka ba da misali akan wanda ɗaya na da shi, ɗaya kuma ba shi da shi a cikin masu neman juna da aure ɗin.
Ba shi da shi. Juna, eh.
To idan ya kasance kuma kun samu duka guda biyun da shi, shin shi ma suna cikin waɗannan da za a ba su shawarwari ne yadda za su samu su yi auren su lafiya lafiya kuma su hayayyafa ba tare da yara sun samu ba, ko kuma su dakatarwa ake?
A'a, ba za a dakatar ba.
Madalla.
Haƙiƙa za a ba su shawarwari kuma za musamman in an samu juna biyu.
Madalla.
Yauwa za mu so ta rinƙa yawan ziyartar kusa kusa da asibiti. Saboda ciki an kasa shi kashi uku: first trimester, second trimester da third trimester. To kowanne akwai yanayin magungunan da ya dace a bayar.
Madalla.
Har wani lokaci mukan iya, in mun ga ƙoƙarinki kina shan magani ya kamata, mukan iya ɗaukan wani maganin da daga zaran kin haihu ki ɗiga ma jaririnki a baki kafin, saboda wani lokaci haihuwa ba ta notice, tsakiyar dare sai ki haihu a gida kafin ma a zo a asibiti.
Madalla. To masu sauraro, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen namu.
Eh, ana samun wannan.
Za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo za ku ji mu da ci gaban shirin. A tsuma muna dawowa.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa,
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
tsaro,
Babu tsaro, babu ci gaba.
tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baƙi game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai A wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity TV. Unity. Unity.
Madalla masu kallon tashar Unity TV, barkamu da dawowa cikin shirinmu na likitan Unity da muke tattaunawa da likitanmu Tijjani Halilu Ibrahim akan mahimmancin gwaji kafin aure. Ya mana bayani akan wato me ake nufi da gwaji, wani asibiti ya kamata a je a yi gwaji, wani lokaci ya kamata a yi gwajin nan, da kuma alfanun da za a iya samu a yayin da aka yi gwaje-gwajen nan musamman akan lokaci. Ya kuma yi mana bayani akan irin ababen da za a iya kauce musu, musamman wanda ya haɗa da lalurori da za a iya samu bayan aure a tsakanin waɗanda ya kasance suna da wasu nau'i na cututtuka, musamman ya ba da misali da na HIV da kuma na sikila. Wanda zan so, shin iyaka su ne, ko da ke a farko ka fara bayani akan cewa muhimman gwajin da kuke buƙata a yi ɗin guda uku ne.
Uku ne, eh.
Guda biyu kuma ka yi bayani akan su HIV da sikila, wanne ne na uku ne?
Hepatitis, ciwon hanta.
Ciwon hanta.
Eh. Saboda shi ciwon hanta na hepatitis abu ne mai nauyi, wanda in dai har mutum ya riga da ya kamu da shi, daga gun gwaje-gwajen, gun sayan maganin ma yana ma al'umma nauyi. Kuma yaɗa shi, shi ma ba shi da wahala. Suna tafiya ne kamar Hassan da Usaini da shi ciwon ƙanjamau. Yawwa, nau'in hanyar ɗaukan su kusan duk ɗaya ne yanda yake. Amma inda muke fi ba da ƙarfi a kai ga shi wannan hepatitis ɗin da ya fi tafiya sharp a al'umma, kamar inda muke amfani da ababen amfani na cikin gida ko gun teburin mai shayi da sauransu, wani abin da muke kira utensils. Kamar ka ga in ka je, in mutum yana ɗan angular stomatitis ko ɗan ciwo haka a baki, kuma in yana da wannan hepatitis ɗin, zai iya ya sha ruwa ya bar shi a jiki. To kai kuma in ka mutum ya zo ya yi amfani da shi, ka ga automatically shi ma
Ya kamu.
Zai iya kamuwa da wannan hepatitis ɗin. To, kamar inda muke gargaɗi matasa, kamar gun wajen a saya abun nan, ai ƙa'ida in dai ka je wajen baka gamsu da shi da tsaftan wajen ba, to gara a zuba ma a leda, sai ka je ka yi amfani da naka kofin, ko kuma a sa leda a cikin kofin sai a zuba ma shayin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Ko a gida ne ma haka za ka iya, abun nan, mata suna da wani ɗan sakaci a gafarce ni, saboda kwanon mai gida ko kwanon abun nan kin yi baƙuwa ba ki san wane, za ki iya zuba mata abinci ki ɗauka ki abun nan ta yi amfani da shi, kuma in ba tare da an wanke wayannan abubuwan da kyau ba, to kin ga kin gayyato wani abu baƙo.
To yanzu menene alfanun yin gwajin shi a gurin masu yin aure?
Yana da amfani sosai, saboda in aka gane wane yana da shi, dan shi ba a hana aure. In aka gane wane yana da shi, ɗayan kuma sai a sa shi ya je ya karɓi vaccine, ya karɓi rigakafin, saboda za a iya zuwa kuma a zo a haifi yaro da wannan abu, da wannan cutar. Alamun shi za ka ga, a Hausa muna cewa shawara. Sai ka ga idon yaro ya yi tsanwa, yellow kenan ba, fatar jiki, kuma wani ɗan lokaci kaɗan sai ka ga jinjiri ya motse.
Ba tsakanin sati 1 zuwa 2 sai ka ga an haifi yaro da ƙiba, in ka sa shi a ma'auni za ka ga kai normal baby 3.5 kg ne. To in a haihuwan shi an samu wannan 3.5 ko 3.67, duk wannan ba laifi. Amma sati 1, 2 ana auna yaro sai ga ya zo 2.7, a hankali yana abun. To kaga illan shi kenan ga abun nan. To kaga ko in dai aka yi aka samu da shi ɗin, aka je aka karɓi rigakafin, to in Allah ya yarda ba za a samu wannan matsala ba.
Madalla, wato na fahimta da kyau dai kukan kalla in aka yi gwajin nan akan gane kowa wani irin matsala ne yake tattare da shi, sannan kuma a ba ma mutum shawara akan abin da ya fi dacewa ya yi.
Da shi. Shawaran da ya dace. Haƙo.
To misali ga waɗanda kuma soyayya ta riga ta afka da su, aka riga aka yi aure ba a yi gwaji ba, shin su lokaci ya ƙure ko kuma za su iya, menene shawarar ku a kansu?
Eh to daman da zaran ka ji, daman abin da baka sani ba, ai ba za a tambaye ka. Amma in ka ji baka je ka yi ba ne, to shine duk abin da ka gano kai ka shuka.
Kuma matsala ma za ka samu wani fa zai shiga matsalolin ba tare da ya san cewa ga abin da ya kamata a ce na yi wanda ban yi ba, shi yasa na fuskanci wannan.
Da Hassan. Wallahi Malam Jamilu, a nan ni na ga yaron da yake tsine ma iyayen nasa, sun san suna da matsalan sikila, suka zo sun haife shi ba za su iya ɗaukan nauyin shi ba. Dan in abun ya tashi ko kana da shi dole fa za ka nema. Dole za ka nema. Akwai matar da ta iya ta mun magana ta ce likita ina duba yaronta, ta ce wallahi babu. To sun zo babu, ni kuma ba zan iya in kore su ba. Ba zan iya cewa sai sun kawo kuɗin ba. Ta ce Allah in ta yi sallama ma ‘yan uwanta za a ce ga matsala ta zo. Sai ga ɗan taimakon ne bai fi a bata 200 ɗari abun nan. Kuma tana da tare da mai sikila. Wanda in za ka yi admitting nashi aƙalla bai ci kuɗi ba 5,000. Kuma ba lalle ne yau ka yi treatment gobe ba zai dawo ba. To ka ga matsalar da ake. To kuma su masu sikilan ma muna ba su shawara a yi hattara da zuwa sayan allura, ana yin allura anyhow. In ba a yi saboda ga su nan dai abun nan an sa ma dokan. To dokan da aka sa ɗin sai ya zo ma har ya zo yana shafan masu asibiti. Dan sai ka je neman alluran saboda 'yan shaye-shayen nan sun zo ya zama wani abu. Sai ka ga ga ka da mara lafiyan kana so ka taimaka mishi ba ka da abin da za ka mai. To kuma yawan yin alluran nan yana haddasa kansa kuma a cikin jiki.
Yanzu dai a taƙaice abin da ya fi dacewa shi ne a yi gwajin nan.
A yi gwajin nan dai. In aka yi gwajin an kiyaye.
To kamar yadda na faɗa, idan mutane suka riga suka yi aure ba tare da sun yi gwajin ba, walau a cikin rashin sani, walau a cikin rashin sanin mahimmancin abun 100%, yanzu gashi sun zo sun ji amma kuma sun riga sun yi aure. Lokaci ya ƙure musu ko za su iya zuwa yanzu su yi?
A da Allah su yi gaggawan zuwa asibiti.
Madalla.
Su yi gaggawan zuwa asibiti a musu gwaji su san matsayinsu. Domin abin da ake gudu shine a ce an je an haifo yaro da wannan abu. To maimakon kai uba ka wahala, uwa ta wahala, dangi su wahala, maƙota su wahala, har in an ganka ma an ce ga matsala gudu, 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 gudu ake. To a zarar in an gani, in ko da an yi auren aka samu duka SS ko AS haka saboda za a iya abun nan, mukan ba da shawarwari da ya kamata.
Akwai matsala. Da ya kamata.
Inda hali za a iya a haƙura da auren sai mu sa mutum akan psychosocial therapy. Ka san yanzu a ce ka bar abu yanzu yanzun nan dole zai taɓa ma zuciya da ƙwaƙwalwa ka samu damuwa.
Wato dai kuke dai kuna dai ba mutane dai shawara da ta dace.
Shawarwari da ya dace.
Ko da an yi aure ba a yi gwajin ba a je a yi, in aka yi kuma za ku ba da shawara da ta dace.
To don Allah a yi ƙoƙari a je a yi da ta dace. Amma in an riga an haihu to sai fa a ta haƙuri. Sai a san ya za a yi a kiyaye haihuwan na gaba.
A dai je asibiti dai, a nan za ku gani a ba da shawari da ta dace, kuma ya kasance duk abin da mutum zai yi ya kasance yana da masaniyar Abun da taimakon Allah zai je ya dawo.
A je dai kawai a zo asibiti za a ba da shawarwari yanda ya kamata. Sanya. Allah zai Ai kaga kamar mu da addinin Musulunci, Allah ya ce ka sani kafin ka bauta mai.
Haka ma in ka fi
In ka bi wayancan ma duk kusan abu nan ne, abu ɗaya ne. To in baka san abu ba, ka je ka faɗa ka ba fa a lahira, ba fa a tambaye ka ka ce baka sani ba.
A wannan ba ma a lahira ba, a duniya dai harkar kiwon lafiya
Haka ne. To dole kawai in ba abin da ka don haka ne aka ce abin da baka sani ba ka tambayi wanda suka sani.
To kuma wasu sukan ce akasarin waɗannan cututtukan da ka kira muhimman nan da aka yi ba da shawara akan lallai a yi gwaji a kansu, kama daga masu ɗauke da ƙwayar sikila ɗin da masu ɗauke da ƙwayar cutar ƙanjamau ɗin, hakan ma da na ciwon hanta.
Sai a baka shawari. Ƙanjamau, hepatitis. Ciwon hanta.
Dukkansu ba ababe ba ne waɗanda kana ganin mutum zaka ce eh, wane yana da shi. In ba an yi gwajin ba, ba a gane.
Ba za a gane ba.
Saboda haka lallai lallai a je a yi gwajin yafi.
Yin gwajin shine kawai mafita.
Madalla. To yanzu kamar suwa da wane ne ya fi dacewa a kan su taka rawar da ya kamata domin a haɓaka jama'a su je su yi gwajin nan?
Na farko za mu ce shugabanni, kamar a yi doka. 'Yan house su fitar da doka, ya zama doka a jiha ko a ƙasa gaba ɗaya. Na biyun shi su ne su malaman addini, da na addinin Kirista da addinin abu. Kafin a yi aure a je a yi abun nan. Na ukun shi sai mu ya mu ma matasa da muke cikin abun nan. Ni dan kaga ni yanzu ba zan yarda ƙanwata za a yi mata aure ko ƴata ba a yi gwaji ba, ba zan yarda ba, saboda ina da masaniya abin da zai iya afkuwa gaba. To haka muke so al'umma ma gaba ɗaya a ɗauka cewa wannan abun fa ba wai abun nan, Musulunci ya ce ma a yi bincike kafin ga. To duk wannan yana daga ciki ai. So binciken yana da kyau a san mutum ya san matsayin shi, don lafiya a yanzu tana da tsada. Ana kokon abin da za a ci ne. Amma ba zai yi kyau a ce ko da yaushe kana asibiti ka ga ana yawo da takardu ana neman taimako. Wani ma in ka ga abin da aka rubuta mishi kamar 50,000, dubu abin nan, sai ka ga abin da ya samu bai wuce 2,000, dubu abin nan, ₦5, ₦10. Kaga ina za a je? Dole mace mace yayi yawa. Domin kuma muna ba za mu iya cewa mun an hana mutuwa ba, a taƙaita afkuwan abu, a kare faruwan abu kafin abun ya faru.
Haka yake.
Shi ne.
To masu sauraron mu, ko in ce masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya, kun ji shawarwari daga bakin likita, musamman a wannan lokaci da ake bayani akan cewa kashi 25 na 'yan Najeriya suna yawo da wannan ƙwayar na sikila a jikinsu, wanda ba an yi gwajin nan ba, ba lallai a gane ba.
Cutar sikila sosai. Hakika. Gane ba.
Haka zalika kuma ita ma adadin masu ɗauke da wannan cuta na ƙanjamau da ciwon hanta ɗin suna nan da yawa.
Hanta.
Yana da kyau lallai lallai a tabbatar an yi gwajin nan, kuma kiran da aka yi ga malaman addini, shugabanni a matakai daban-daban su taimaka, iyaye ma kuma su tabbatar wato an yi wannan gwajin kafin ya kasance sun kai gaba da 'yarsu a gurin aure. Hakan zai taimaka mana mu gudu tare mu tsira tare. A madadin shi baƙon nawa da muka tattauna, likitan namu, wato Malam Tijjani Haliru Ibrahim, sakatare na ƙungiyar likitocin Najeriya na musulmi, wato Iman kenan. Ni Jamilu Abdullahi Mazadu da ɗaukacin da suka taimaka mun shirin ya isa gare ku. Nake cewa mu ci gaba da kallon tashar